Assalamu alaikum rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauƙi yadda za ku kare TikTok account ɗinku daga hannun miyagu ko scammers ko hackers makamancin haka, waɗanda za su zo su sace maka account babu gairi ba dalili, baka musu komai ba, baka musu wani abu ba, kawai sai su zo su ƙwace maka account saboda kila kana da followers da yawa ko kana da likes da yawa ko kuma account ɗinka yana akwai interaction sosai da tare da audience ɗinka, sai su yi sauri su ƙwace maka account. A yau insha Allah zan nuna maka hanya mafi sauƙi da zaka kare, wanda TikTok ɗin suka fito da shi da kansu, wanda yadda mutum zai kare TikTok account ɗin shi daga hannun 'yan damfara. Yanzu za mu shiga TikTok account ɗinmu saboda ku gani yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani, na shigo TikTok ɗina. Wannan shine page na farko. Kana shigowa za ku ta scrolling kuna ganin videos. Wannan shine page ɗina. Yanzu zan shiga inda aka ce profile, under profile, gashi nan ƙasa nan zaka danna. Gashi nan, idan ka duba zaka ga profile a ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka danna alaman ɗigo ɗin nan. Wannan alaman ba ɗigo ba, wannan alaman layi guda uku a gefen daman ka kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, amma kafin nan duk wanda bai following ɗina ba sai ya daure ya following ɗina saboda ya dinga samun videos masu amfani, both YouTube da TikTok ɗin za ku samu videos insha Allah. Ga account ɗina na AJY Media, sai ka yi following ɗina. Sannan idan kana sannan ka yi following ɗina a Instagram. Idan baka yi subscribing ga channel ɗin, duka akwai anan. Idan ka danna nan zaka ga page ɗina na YouTube da kuma Instagram. In kana daddannawa duk zaka je zuwa page ɗina direct insha Allah, sai ka yi following ɗina. Yanzu zan shiga layin nan guda uku kamar yadda na nuna muku wannan. Bayan ka shiga layin nan guda uku, zai fito maka da wannan shafi kamar yadda kake gani a haka. Sai ka danna alamar security, gashi nan security and login. Bayan ka danna shi, idan ka duba ƙasa zaka ga inda aka sa two step verification, gashi nan. Kun ga idan kuka duba nan gefen za ku ga an sa off, wato yana kashe kenan. Idan kana son ka yi on ɗin shi, sai ka danna kan shi two step verification ɗin. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wannan shafin. To a nan ne za ka yi aikin da ake so ka yi. Ka tabbatar ka yi linking account ɗinka da number ka ko kuma email ɗinka. Ka tabbatar ka yi saboda ta nan ne za a tura maka wani abu da ake kira two factor authentication, ko kuma ce wasu code guda shida ko guda biyar ne ko guda huɗu ne za a tura maka ta wannan number ka ko kuma ta email ɗinka. Idan ka yi linking account ɗinka daga ta email ɗinka ne za ka same shi, za a tura maka ta email, sai ka zaɓa email. Idan ka yi linking ta wannan ta number ka ne, za a tura maka ta number ka. Sai ka danna kan, ni yanzu na yi linking ɗin shi duka, amma zan yi amfani da number saboda ya fi sauri. Sai na danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka danna wannan password nan inda ka ga an danna password, saboda ko da ka manta password ɗinka za ka iya amfani da forgotten password, sai ka canza password ɗinka cikin sauƙi. Idan ka manta password ɗin da ka yi login, sai ka danna shi ma. Bayan kun ga yanzu na danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga inda aka sa alaman turn on, sai ka danna turn on. Kana danna turn on, idan baka yi linking ba za su ce maka, idan baka, kun ga yanzu yana nuna ban yi linking number ɗina ba. Idan baka yi linking number ba, za su tambaye ka number ɗinka a nan, number wayanka. Amma ka tabbatar ka yi linking email ɗinka da number ka gaba ɗaya saboda security. Yanzu kun ga zan sa number na a nan wajen, misali zan sa wannan number. Bayan ka gama danna number ka, sai ka sa send code. Za su turo maka da codes guda shida nake gani. Bayan sun turo maka, sai ka yi sauri ka yi copy ɗin shi. Kar ka kuskura wani san wannan code ɗin. Idan na SIM ɗin na kan wayan ma, kun ga yanzu yayi automatic, yayi sun mun wannan, sun yi min link saboda akwai SIM ɗin na cikin wayan nan, kuma number da na yi amfani da shi yana cikin wayan. To automatic za su ma, ba sai ma ka je kana rubutawa ba ɗaya bayan ɗaya. Amma idan number baya ciki, yana ƙaramin waya ne, sai ka yi sauri ka yi copy, ka yi ɗauko ƙaramin wayan. Suna sending in code ɗin, suna maka sending code, sai ka duba number ka rubuta su, insha Allah zai yi. Kun ga yanzu mun yi automatic, mun yi linking account ɗinmu tare da mun yi linking account ɗinmu da kuma da two step verification ɗin. Insha Allah wannan account ɗin ba zai ƙara samun matsala daga wani miyagu ba insha Allah. Kun ga yanzu sun sa mana two step verification is on, alaman wato abin ka yayi kenan. Idan bai yi ba, ba za su sa maka on ba.
Wannan shine hanya mafi sauki. Kuma duk password ɗin da zaka sa, ka tabbatar ka sa password mai ƙarfin tsiya. Ka sa password, idan an ce mai ƙarfi, shine password wanda yake haɗe da letters da kuma numbers da kuma wani at yahoo, kamar misali @yahoo ko at mene something at. To su ne password mai ƙarfi sosai. Idan ka ce za ka sa number ne kawai, to sharp sharp wani zai yi hacking account ɗinka. Idan letters ne ma, wasu sharp sharp zai hacking. Kuma ka tabbatar ba wanda zai ga wannan password ɗin. Idan wani ya gani, zai iya ƙoƙarin shiga maka account. Wannan shine hanya mafi sauki da za ka kare account ɗinka na TikTok, insha Allah, cikin sauki. Sai ku tabbatar kun yi following ɗina a YouTube da kuma sauran platform na Instagram da sauransu. Duk mai tambaya zai iya min tambaya a comment, insha Allahu zan ba shi amsa. Kar kuma ta ku yi following dina a AJY Media, both YouTube, Instagram da kuma TikTok da Twitter, insha Allah. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.